Ya ƙare, ya yi la'asar ya ƙare. A cikin yin su zahiri da mi za mu bambanta? Babu. Amma niyya ita za ta bambanta tsakanin azahar da la'asar, amma a zahiri ba za mu iya ganewa ba, tunda duk abin da waccan take da shi, waccan ita ma tana da shi. Mun gane wannan ko? To sannan kuma za ta bambanta maka tsakanin farilla da sunna. Lokacin za ka yi sallar farilla niyyar ka daban, lokacin za ka yi nafila daban. Mun ji wannan da kyau ko? Sannan kuma niyya tana da wani abu waɗanda malamai suke cewa ikhlas, kamar ma'ana an ƙara shi. Mi kake nufi? Domin niyyar akwai niyyar al'amura na duniya, kuma akwai tsarkake niyya dan Allah kai. Bayan na yi niyyar yin sallah ta azahar, kuma sai na ƙara da cewa zan yi ta ne ba don wata buƙata ba, don wani ya ganni ko ya yaba ni ko wani ya kushe ni. A'a, zan yi ne don saboda in nemi yarda Allah. Mun gane wannan da kyau ko? To wannan shi kenan. Malamai sun kawo bayanai da dama kan niyya, ba na so in tsawaita a kai, amma daga ciki shine cewa yana daga cikin abin da zai bambanta mumini da munafiki niyya. Mumini yana sallah, munafiki yana mi? Sallah. Mi zai bambanta su? Niyya. Mumini yana faɗar kalimar shahada, kafiri yana munafiki yana faɗar mi? Kalmar shahada. Amma mi zai bambanta su? Niyya. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Kaga sun faɗi kalmar shahada, a zahiri za ta shigar da su a musulunci, amma a hakikatan su ba musulmai ba ne, kuffarun fil batin. Kafirai ne a ɓoye, amma musulmai ne a mi? A bayyane, tun da sun faɗe ta. Kaga me ya bambanta kenan? Kada ka sa tsammanin niyya tana da alaƙa ne da fiqihu kaɗai. A'a, hadda aqida niyya tana da alaƙa. Ban sani ko mun fahimta ba. Domin faɗar kalimar shahada ta shigar da kai cikin musulunci qadiyya ce ta aqida. In ta shigar da kai a musulunci, in kana yawan maimaita ta, sai ta zamanto cikin zikiri, abin da zai ƙara maka lada. Ba yau za su shigar da kai ne cikin musulunci ba kuma yanzu. Mun fahimta ko? To sai mu je zuwa ga baiti na biyu. Malam ya ce addinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Ko ba haka ba? Wannan kuma ka'idar gashi nan, in ka diba cikin wancan littafi na Khalid al-Juhani yake cewa addinu mabniyun ala dar'il mafasidi wa jalbil masalih. An gina addini ne akan mi? Jawo amfani da tunkuɗe banna. Wannan shine ya tattaro ilmul maqasid shar'iyya gaba ɗaya. Duk abin da ya zamanto banna ce, to addini ya ce mi? A yi nisa da shi, a kawar da shi. Duk abin da ya zamanto alkhairi ne, mi addini ya ce? A jayo shi. Shi yasa duk umarnin da ya zo cikin Alkur'ani, Allah ya ce a yi wani abu, ko umarnin da ya zo cikin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko na wajibi ne ko ba na wajibi ba, to abin da yasa aka umurce mu da wannan dan akwai alkhairi karkashinsa. Duk hanin da ya zo cikin Alkur'ani mai girma ko sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to akwai sharri ƙarƙashin wannan, ko mun gane ko ba mu gane ba. Shi yasa waɗannan ƙawa'id za su taimaka ma abin da baka samu nassi ƙarara ba, sai ka duba ka gani alkhairi ne ko sharri. In alkhairi ne, sai ka yi ƙiyasinsa da ababen da shari'a ta ce a yi. In sharri ne, sai ka yi ƙiyasinsa da ababen da shari'a ta hana. Dan bai yiwuwa ka ce komai sai an je an kama masa nassi, ba zai yiwuwa ba. Na fata ana fahimta ta. Eh, yanzu nan mutum sai ya je ya samo, ban san komai kuke ce mahura ba nan ma, ana cewa hura ko me? Sunanta kenan? A'a, wani wuri ana ce mata daka. Eh, in ka je wajen wani, ba zan faɗa ba dai, kawai ne ya ce na abin nan. Wani wuri daka ake cewa. Almuhimmu hura kenan. Sai wani ya zo ce akar maka Allah, ya halatta a sha hura? Mi zaka ce da shi? Zaka ce mai halatta ne ko? Sai to akar maka Allah, akwai ayar da inda Allah ka ce ya ayyuhal ladina amanu ishrabu hura? Babu. Akwai hadisi? Babu. To kaga ka'idodin su za su taimaka muna. Alal aqalla za mu gane cewa hura abinci ce, alkhairi ne. Kenan shan ta ba zai cutar da kai ba, za mu hana ma ba.
Amma za mu iya haramta ma shan hura bi shart, idan ya zamanto kana ɗauke da wani ciwo, ko huran nan ta yi tsami ko ta yi yami, idan ka sha za ta cutar da kai, kana da estoma, sai mu ce haramun ne gare ka ka sha hura mai yami. An gane ko? Yawwa, masha Allah. Sai malam ya ce, fa in tazaham adadul masalihi, ko ba haka ba, yuqaddamul a'la min al masalihi wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabul adna min al mafasidi. In ji malam ya ce to yanzu mun san alkhairi jayo shi ake yi, sharri kuma tunkuɗe shi ake yi, haka ne ko ba haka ba? To inda fiqihu dama yake, wato ilmi na usulul fiqhi da alqawaidul fiqhiyya da fiqhu suke taimaka ma ɗalibin ilmi, akwai ababen da babu nassi ƙarara, sai a samu wasu al'amura masu sarƙaƙiya. Yanzu tazahama adadul masalihi, yanzu ga maslaha ga maslaha, an ce kuma maslaha jawo ta ake yi. To maslaha biyu sun zo, tazahama, sun haɗu ta yadda ba za a iya haɗa ɗaya ba, ba za a iya haɗa su ba gaba ɗaya. Tunda in za a iya haɗa su, ai babu matsala. A haɗa farilla da nafila babu wani matsala ko, in dai za a iya haɗawa. To sai suka haɗu tazaham. Asalin zahama abu ne wanda yana nuna akwai turmutsitsi, an matsi. To ya ce to ga ƙa'ida, yuqaddamul a'la min al masalih, ko ba haka nan ba ne? Za a gabatar da al'a'la. Ina ne ya kawo wannan ka'ida ko? Yace idza ijtama'at maslahatani, gashi da larabci irin wannan, maslaha biyu suka haɗu, wa ta'azzara al-jam'u bainahuma, kuma ba zai yiwuwa ba a haɗa su, al'amari ya ta'azzara, in ji malam Bahaushe, quddimatil a'la minhuma, sai a gabatar da a'la wadda tafi, sai a ɗauke ta. Misali, na zo zan yi nafila, sai na iske ana sallar farilla, ban yi tahiyatul masjid ba, amma kuma na zo na iske an tada sallah, an yi raka'a uku, azhar saura ɗaya, ya zan yi? Eh, farilla zan yi. Me yasa? A'la za a gabatarwa, dan mu gane ne kawai. Yuqaddamu al'a'la. Mun fahimta? To amma a'lan nan fa ba fahimtar ka ba, a fahimtar shari'a, ba yadda ka fahimta ba, yadda shari'a ta fahimci abin. Babanka, ko in ce mahaifinka, ya aike ka, mahaifiyarka sai ta kira ka ta aike ka a lokaci ɗaya, wannan ya aike ka gabas, wannan ya aike ka yamma, ya za a yi? To wanne ne a'la? Eh, na mahaifiya. Ummuka, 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 haka ne? Ittafaqna? A'a. Eh, al'abu huwa al'aula. Ku saurara mu ji. Nan za a hankalta mai shin duk abin da suka yi umurni da shi, shari'a ta yarda da shi? Domin in ɗaya daga cikinsu ya yi umurni da ma'asiya, ɗaya daga cikinsu ya yi umurni da mi? Da ma'aruf, to ma'arufin za a hankalta ma. Kaga nan me yasa muka rinjayar da wannan akan wannan? Saboda shari'a. Na biyu, idan suka umurce ka, suka neme ka da wani abu, akwai lokacin da za a hankalta ma al'a'la ta fuskar shari'a. Mahaifiyarka tana son jaka 2, tana son ta sai magani ta sha. Ana gane ni? Babanka yana buƙatar jaka 2 ya sai kiredi na waya ya kira. Wanne za a yi? Mahaifinka yana son jaka 2 ya sai magani ya sha. Mahaifiya tana son jaka 2 ta sai kiredi ta yi waya, ko mu ce data. Wanne za a yi? Mahaifi, saboda nan za a hankalta ma shari'a ta ce a gabatar da wancan akan wancan. To amma idan suka umurce ka a lokaci ɗaya, kuma duk abin shari'a ta yadda da shi, ana gane ni, kuma ba za a iya haɗa su ba, kuma wani bai fi wani ba, to na mahaifi shine gaba. Kun san ko meye dalili? Domin kai wajibi ne kai musu biyayya, ko? Ita ko wajibi ne ta yi ma mijinta biyayya. An gane wannan?
To, wa didduhu tazahumul mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi. To idan ya zamanto ba maslaha biyu ne ba, shine didduhu. Ya zamanto to nan kuma wato barna ce suka haɗu, to wanne ne za a gabatar? Sai malam ya kawo misali, ko ba haka ba? Idza ijtama'at mafsadatani واضطر الإنسان إلى فعل إحداهما ارتكب أخفهما ضررا. Idan ɓanna biyu suka haɗu, ga abu haramun, ga abu makaruhi, kuma dole sai an yi ɗaya, wanne za a yi? Makaruhi. To yanzu ga abu makaruhi, ga abu makaruhi sun ka haɗu, sai a dibi cikin makaruhin wanne ne fi ƙarfi, sai a ɗauki a ala koko abin nan. To amma idan haramun da haramun suka haɗu, wanne za a yi? Eh, ban ji ba. Al'adna, tun da ɓanna ce, an gane ko? Ɓarna ce. To yanzu mutum ne ya je ya yi balaguro, sai je a cikin sahara. Bayan ya je a cikin sahara sai rasa abinci, ba abinci zai mutu, sai zo iske mushi ko ya mutu. Ya gyara mushe, ai cin mushe mine ne? Haramun. Ana nan, ana nan, yana gyara mushe sai ga wata akuya, amma ta waɗansu mutane ne ba a san masu ita ba. To wanne za a yi? Eh? Ka ci mushe ga abu mai rai? Ba a cin mushe fa sai in babu mai rai. Wagga za ka iya yankawa ka ci, amma kuma ta mutane ce, ba taka ba ce. Kun gani? Waɗansu malamai suka ce mushen za ka ci domin shi Allah ya halatta ma, kuma shi mushe na Allah ne, kuma Allah ya halatta ma, kaga magana ta ƙare. Waɗansu suka ce a'a, za ka ci wannan mai rai, ka yanka ko da ba taka ba ce. Saboda mi? Saboda shi mushen asali yana ɗauke da waɗansu cututtuka. Kenan wancan idan Allah ya baka hali daga baya sai ka biya, in baka samu mai akuyar ba sai ka sai wata akuya kai masa sadaka da ita. Ban san ko mun fahimta ba. Saboda wannan an hankalta ma haƙƙin Allah ne, wannan kuma an hankalta ma haƙƙin ɗan adam. Wannan kuma an hankalta ma, an haramta ma shi fil asli, ka samu wanda a halat, wannan kuma yana cutar da kai. Shi yasa waɗansu malamai suka ce can, waɗansu malamai suka ce can. Amma na san dai fatawa irin wannan sai in ka shiga cikin wannan hali kai ka san wacce za ka yi aiki da ita. Fadilatu Sheikh, ina ganin lokaci ya kai kenan, sai a abin nan insha Allah. Nan ya kamata mu dakanta. Gobe idan Allah ya kaddara za a zo da safe, sai a samu aiko da halaka guda uku, tun da gobe babu sallan juma'a. Insha Allah ta'ala, insha Allah.